Mu'dal ko kuma mursal, hadithin Mujahid ne. Wa fi'lu hadha al-bab, fi'ilin wannan babi, fi'ili na wannan babi shine sabartu asbiru, asbiru bil fath fi al-madi, bi fath al-ba'i fi al-madi kenan. Sabara asbiru, madin fi'ilin ay masa fataha, mudari'insa kuma ay masa kisra, ce asbiru. Wa amma sabartu asburu, in kuma aka yi wa ba'un damma, aka ce sabartu asburu, fa huwa bi ma'anar kafala, to ya koma ma'anar kafala. Kafala shine wato garanto, ka tsaya wa mutum. Wasabiru alkafilu, wanda yake tsaya ma wani, ka annahu habasa nafsahu lil ghurmi, domin wanda zai tsaya ma wani kamar shi ya tsaya masa ne, in an samu asara shi zai biya. Ya tsara kansa a inda idan asara ta faru shi zai biya. To shi yasa ake ce masa as-sabiru, domin ya tsara kansa akan wannan. Wa minhu qawluhum usburni ay i'tini kafilan. Mutane biyu suna a wani kulla wata yarjejeniya, sai ɗaya ya ce usburni, yana nufin atini kafilan, ka bani wanda zai tsaya maka, ta yadda idan abin nan ya samu tangarɗa shi zai biya. Wakila, da wannan ra'ayi na farko kenan cewa asalin kalmar tana nufin alman'u wal habsu, sai ya tsare kansa ya hana kansa wani abu. To wasu kuma suka ce asalin kalmar mina shiddati wal quwwa, kalmar sabru tana nufin, asalin kalmar tana nufin tsanani da ƙarfi. Wa minhu as-sabiru, akwai wani magani yana nan mai ɗacin gaske, maɗaci ne na Larabawa, ba abin da ya kai shi ɗaci a cikin abubuwa masu ɗaci, suna ce masa as-sabir. To suka ce kaga saboda tsananin ɗacinsa, da shiddati mararatihi wa karahatihi, tsananin yadda ba a san shi, shi yasa aka kira shi as-sabir. To suka ce to daga nan aka samu kalmar sabr, saboda wani abu ne mai wahalar gaske, mai ɗaci, haƙuri abu ne mai ɗaci, baya da daɗi, amma kuma yana da amfani, kamar yadda shi ma wannan magani gashi da ɗaci amma kuma yana da amfani a jiki. قال الأصمعي: إذا لقي الرجل الشدة بكمالها قيل لقيها بأصبارها. Larabawa sukan yi amfani da kalmar sabr ko asbar yayin da mutum ya haƙuri, wato ya gamu da tsanani, cikakken tsanani ko tsanani mai tsanani, sai a ce wane ya gamu da wato wahala, laqiya shiddata bi asbariha, ai aka amfani da kalmar sabr ay bi kamaliha, ya haɗu da wahala mai tsanani. Wa minhu subur, daga wannan kalmar aka samu as-subur, daga wannan ma'anar as-subur bi dhammi sadi, sadun din ay mata dhamma a ce as-suburu, ana nufin al-ardu zatul hasba, ƙasa mai tsakonkwani, ƙasa mai tsakonkwani, li shiddatiha wa salabatiha, ƙasar da take da tsakonkwani, ƙananan duwar watsu haka akan ta, to tana da ƙarfi, sannan kuma ƙasa ce wacce ke abin da tsandauri sosai, saboda ko tafiya akan ta ba takalmi yana da wahala. Wa minhu summiyat al-harra umma sabbar. Wai harra, al-harra su ne unguwannin da suke da wato ƙasar su take da wato duwar watsu, ƙasar unguwannin take da duwar watsu, saka in kana tafiya a cikin ta zaka ga cewa kana tafiya ne akan wuri wanda ba rere ba, duk inda ka taka sai ka ji duwar watsu ne a gurin. Suna kiranta harra. A Madina akwai alharra sharqiyya. Alharra sharqiyya asali guri ne wanda yake haka hanyoyinsa suke, kana tafiya akan su kamar duwar watsi, duk da yanzu duk ya zama kwalta. To shi yasa a irin wannan unguwanni masu ƙasa mai irin wannan yanayi akan kira ta da Ummu Sabbar, ai amfani da kalmar sabr saboda wahalar tafiya akan rere akan ƙasarta.
Wa minhu qawluhum waqa al-qawm fi ummin sabur bi tashdid al-ba, ay fi amrin shadid. Larabawa sukan ce mutane sun fada cikin ummu sabbur, ana nufin sun fada cikin abu mai wahala, cikin wani yanayi ko cikin wani al'amari mai wahala, sai suka amfani da kalmar sabbur, wato al'amari mai tsanani. Kaga kalmar sabr anan ta nuna tana da asali daga tsanani. Wa minhu sabbaratu shati shita'i, afwan, sabar sabar min sabaratu shita'i bi takhfif al-ba wa tashdid ar-ra, sabaratu shita, ana nufin tsananin sanyi, tsananin sanyi, shiddati bardihi. Wa qila, wannan shi kuma ra'ayi na uku, ce kalmar as-sabru ma'khudhun min al-jam'i wad-dammi, daga tattarowa, a hada abu wuri guda, a tattaro abu a tare shi wuri guda. Fasabiru yajma'u nafsahu wa yadhummuha 'anil hala'i wal jaza'i. To shi mai haƙuri shine wanda yake tattaro zuciyarsa, ya haɗa hankalinsa wuri guda, ya hana kansa wato karaya, ya hana kansa raki, saboda zai tattara hankalinsa wuri guda, zai tattara zuciyarsa wuri guda ya nutsu. To daga nan kalmar sabr ta samo, saboda tattarawar da yayi na hankalinsa wuri guda, zuciyarsa wuri guda. Wa minhu subratu at'am, idan ka tare abinci wuri guda ana kiran shi subratu at'am, kamar a tare alkama ko abin nan masara, ba a san kwano nawa ne ba, an tare shi guri guda, ana ce subra. Wa subaratul hijara, ko duwar watsu wanda suke da ƙarfi sosai, ana kiran shi subara, subaratul hijara. Wa tahqiq, mala yace tahqiqin magana anan shine anna fi sabr al ma'ani al thalatha, duka waɗannan ma'anoni uku sun tattara a kalmar haƙuri. Kalmar haƙuri akwai almanu, akwai hana rai, akwai hana zuciya raki, akwai hana zuciya ƙorafi da nuna fushi da sauransu. Haka nan akwai shidda, akwai tsanani a cikin haƙuri. Duk mutumin da zai yi haƙuri dole sai ya daure saboda tsananin da yake tattare da shi. Kana ji kana gani ga wanda ya maka ba daidai ba, ko ya cuce ka ko ya zalunce ka, amma ka kau da kai da kansa. Sannan akwai addam, akwai tattaro hankali guri guda, domin in baka tara hankalinka guri guda ba to haƙuri ba zai samu ba. Sai ka nutsu ka tara hankalinka guri guda sannan haƙuri ya samu. Saboda haka dukkan ma'anonin wannan sun tattara a cikin kalmar haƙuri. Wa yuqalu sabara idza ata bis sabri, akan ce wana sabara idan yayi haƙuri. Wa tasabbara, akan ce wana tasabbara, da larabci a ce fulan tasabbara idza takallafa wasad'ahu, idan ya matsa wa kansa ya haƙurin. A ɗabi'arsa ba mai haƙurin bane, a ɗabi'arsa ba mai haƙuri bane, amma dai a yanzu watakila ya sha wa'azi da nasiha ya tilasta kansa yin haƙurin. To za ce fulan tasabbara, ba za ce fulanun sabara ba, sai ce tasabbara, wana ya tilasta kansa yin haƙuri. Akan koyi wasu ɗabi'u, wato wasu ayyuka su zama ɗabi'u ta haka. Ɗabi'a akwai wanda Allah yake mutum da ita tun halittarsa haka yake, tun ne mai haƙuri, tun ne mai kau da kai. Akwai kuma wanda ba haka yake ba a ɗabi'arsa, amma zai tirsasa zuciyarsa ya matsa wa kansa har ya koya. Daga wannan tirsasa zuciyar abin nasa zai zama masa ɗabi'a kuma. Saboda haka a cikin ɗabi'u ko al'adu ko halayya akwai waɗanda suke taba'iyya, akwai waɗanda suke muktasaba. Akwai wanda da su Allah ya halicci mutum, wanda man can mai haƙurin ne. Tun yana yaro ƙarami a cikin ƴan uwansa yara ka same shi mai haƙuri ne, cika samunsa yana faɗa da abokansa ba. To wannan duk abin da ya za a sai ya yi shi ne ala muqtada tabi'i, yadda ɗabi'arsa take haka abin yake. Akwai kuma wanda ba haka yake ba, amma yau da gobe ta sa ya koya, ya zama haka ɗin. Tun yana yi ba tare da ya ji yana jin daɗi ba har ya zo abin ya zama jiki. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamas sabru bit tasabbur wa innamal hilmu bit tahallum. Ana koyan haƙuri ta hanyar matsawa zuciya ta yi haƙuri. Ana koyan ilimi ta hanyar matsawa kai ya koya, ana koyan juriya ta hanyar matsawa kai. Saboda haka ɗabi'u Ba wai duk wanda ka gan shi da wata ɗabi'a ba wai yana nufin wannan ɗabi'ar da ita aka halicce shi ba tun farko. A'a, yakan iya zama haka tun farko, yakan iya yiwa kuma koyar ta yi, koyar ta yi. Saboda haka yau da gobe su koya masa abin da da ba haka yake ba. Za ka ga wani watakila a sanin ka da shi mutum ne mafaɗaci, amma kuwa daɗe ba kwa tare, sai wata rana ka gan shi ana ta masa abubuwa kuma ya kau da kai, sai ka da kamar ba shi ba, ma'ana ya canza. Ta ya aka yi canza? Ƙila yau da gobe ya koya. Wastabara idza iktasabahu wa ta'allamahu, ce istabara a ƙara wato ta'un a cikin kalmar. Idan mutum ya koyi haƙuri, ya tsurure shi daga wani, ya ga wani ko ya bi hanyoyin da ya koya, a ce istabara. Wa sabara idza waqafa khasmahu fi maqam as-sabr. Istabara da Allah ke cewa amur ahlaka bis salati wastabir wastabir alaiha, wastabir alaiha. Ka umarci iyalanka da sallah, kai ma ka yi haƙuri, ka koyi haƙuri akan wannan sallar, kada ka zanto kana wasa da ita. Sannan wa sabara, sabara idza waqafa, idza waqafa khasmahu fi maqam as-sabri, yayin da yake tare da abokin husumarsa, abokin rigimarsa, abokin husumarsa ko abokin rigimarsa yana da haƙuri, yana da juriya wajen ya fuskance shi ba tare da ya ja da baya ba. To shi ma ya jure ya fuskanci abokin hukumarsa ba tare da ya ja da baya ba. Shi ne kamar dagiya, ya dage kamar yadda abokin hukumarsa ya dage, ya tsaya bai ja da baya ba. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda suka imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, sannan ku jure kamar yadda abokan gaban ku suka jure, suka tsaya suna faɗa da ku, to ku ba su ja da baya ba, kan kuma ku ja da baya, ku ba su baya. Shi ne wasabiru. Sabara kaga fa'ala ne, akwai wanda yake tare da kai, ba kai kaɗai kake yi ba. Sannan wasabbara nafsahu wa ghayrahu, ko a ce sabbara nafsahu, ya haƙurƙurtar da kansa, kuma kan iya zama, zaka iya zuwa mukhaffaf sabara nafsahu, wasbir nafsaka, sabara nafsahu ko sabbara nafsahu ko sabbara ghairahu, ya haƙurƙurtar da kansa ko ya haƙurƙurtar da wani. Idza hamalaha ala sabri, idan ya sa wa zuciyarsa ta yi haƙuri. Wasmul fa'ili, ismul fa'ili kuma sunan wanda ya aiki na wannan kalma, akan ce sabirun, akan ce sabbarun, akan ce saburun, akan ce musabirun, akan ce mustabirun. Fa musabirun min sabara, ce sabara ismul fa'il ɗinsa musabir, mustabir kuma ismun fa'il ne na istabara. Sannan sabirun daga sabara. Amma sabbarun wa saburun fa huwa min awzanil mubalagha min ath-thulathi, fi'ilin da asalinsa kalma uku ce, thulathi ne, to sigar mubalagarsa idan an kai matuƙa ga sifantuwa da wannan sifa, to akan yi amfani da wannan siga a ce abin nan sabbarun, ko kuma a ce sabur. Sabbar mai yawan haƙuri wanda ya kai matuƙa a haƙuri, sabur ma haka, mai yawan haƙuri wanda ya kai matuƙa haƙuri, wanda cikin sunayen Allah as-sabur, wato bayinsa suna saba masa, suna yi masa laifi, amma yana jinkirta kama su da uquba ko ya yafe musu. Suna masa laifi, amma shi kuma yana jinkirta musu wajen ya yi musu uquba akan laifinsu kuma ya yafe musu. Wannan shine ma'anar sabur. Kamar darrabin da darub, Allahu ta'ala alam. Yace to wannan shine ta fuskar ma'anar kalmar sabara ta fuskar wato larabci, kalmar daga ina aka samo asalinta kuma mai asalinta yake nunawa. Yana nuna tsare kai, yana nuna hana kai yin wasu abubuwan da ba su dace ba yayin da aka yi wa mutum ba daidai ba ko ya shiga cikin wata wahala. Haka nan yana nuna ma'anar shidda wal quwwa, yana nuna tsanani Domin duk wanda zai haƙuri dole sai ya yi wato ya shiga wani yanayi mai tsanani. Haƙuri yana da wahala, yana buƙatar juriya. Sannan kuma yana da ma'anar addam, wato tattarowa, domin wanda zai haƙuri dole sai ya tattaro da hankalinsa wuri guda, ya tattara zuciyarsa wuri guda, sannan zai iya haƙuri. Bismillah.
الباب الثاني. الباب الثاني في حقيقة الصبر وكلام الناس فيه. وقد تقدم بيان معناه لغة، وأما حقيقته فهو خلق فاضل من أخلاق النفس تمتنع به من فعل ما لا يحسن ولا يجمل، وهو قوة من قوى النفس التي بها صلاح شأنها وقوام أمرها. وسئل عنه الجنيد بن محمد فقال: هو تجرؤ المرارة من غير تعبس. وقال ذو النون: هو التباعد عن المخالفات والسكون عند تجرد قصص البلية، وإظهار الغنى مع حلول الفقر بساحات المعيشة. وقيل: الصبر هو الوقوف مع البلاء بحسن الأدب. وقيل: هو الفناء في البلوى بلا ظهور شكوى. وقال أبو عثمان: الصبار هو الذي عود نفسه الهجوم على المكاره. وقيل: الصبر المقام مع البلاء بحسن الصحبة كالمقام مع العافية. ومعنى هذا أن لله على العبد عبودية في عافيته وفي بلائه، فعليه أن يحسن صحبة العافية بالشكر وصحبة البلاء بالصبر. وقال عمرو بن عثمان المكي: الصبر هو الثبات مع الله وتلقي بلائه بالرحب والدعة. ومعنى هذا أنه يتلقى البلاء بصدر واسع لا يتلقاه بالضيق والتسخط والشكوى. وقال الخواص: الصبر الثبات على أحكام الكتاب والسنة. وقال رويم: الصبر ترك الشكوى، فسره بلازمه. وقال غيره: الصبر هو الاستعانة بالله. وقال أبو علي: الصبر كاسمه.
To, mu tsaya nan. الباب الثاني، باب نبي، في حقيقة الصبر وكلام الناس فيه. Haƙiƙanin haƙuri mene ke nufi kalmar sabr, kalmar haƙuri, da kuma da maganganun malamai ko mutane masu ibada, masu bautar Allah, masu neman kusanci da Allah, maganganun da suke wajen bayanin menene haƙuri. Haƙuri yana da abubuwa da ya dangance su, yake da alaƙa da su. Haƙuri yana da alaƙa da bin Allah subhanahu wata'ala. Mutum ya haƙurƙurtar da kansa akan ya bi Allah subhanahu wata'ala, ya yi abin da Allah yake so, ya bi umarninsa, ya aikata farillansa da wajibansa, ya tsare sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a aikace. Haƙuri yana da dangantaka da wannan. A dunkule ka ce haƙuri yana da dangantaka da ɗa'atullah, da ɗa'ar Allah. Akwai wannan haƙuri yana da dangantaka da barin saɓawa Allah, barin saɓan Allah. Ka tirsasa zuciyarka ta bar abin da take so na saɓan Allah. Yayin da zuciyarka take son ka saɓawa Allah, ka tirsasa mata barin wannan. Yayin da take sha'awar wani abin da Allah baya so, ka tirsasa wa zuciyarka ta bar wannan abin, ka hana mata wannan abin, ka yi haƙuri ka bar wannan abin. Kaga wannan haƙuri ne wanda yake da dangantaka da barin saɓan Allah. Sannan haƙuri yana dangantaka da jurewa da mai da al'amari ga Allah yayin da wani abu mara daɗi ya samu mutum, wani abin da ba mai daɗi ba, wani sharri, wani bala'i, wata musiba ta auka wa mutum a kankin kansa ko a wani nasa ko a dukiyarsa ko a mutuncinsa, Ya yi haƙuri ya mai da al'amarinsa ga Allah, kada ya cika raki, kada ya cika kuka ko kokawa ga wasu ba Allah ba. To wannan shi ma haƙuri akan abin da zai samu mutum na bala'i, wannan shi ma yana dangantaka da haƙuri. Saboda haka kun ga haƙuri yana dangantaka da abubuwa uku: as-sabru ala ta'atillah, as-sabru an ma'asiyatillah, as-sabru ala al-aqdar al-mu'lima. To ya haƙuri akan biyar Allah, ya haƙuri akan barin saban Allah, ya haƙuri akan abubuwa na ƙaddara marasa daɗi da za su same shi. Saboda haka za ku ga anan duka waɗanda suka yi maganganu akan haƙuri, kowanne yana taɓa wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin haƙuri. Musamman wataƙila a tajribarsa, irin abin da ya gamu da shi a rayuwarsa ya fi alaƙa da wannan abin, sai ya magana akan wannan janibin. Wannan ba yana nufin cewa sun saba ba ne a wajen bayanin haƙuri, saboda kalmar haƙuri tana shiga a cikin komai. Duk wani abu da za ka yi na biyar Allah subhanahu wata'ala, haƙuri ya shiga ciki. Duk wani abu da za ka bari na saɓan Allah, haƙuri ya dangance shi. Duk wani abu da zai same ka mara daɗi, ka mai da al'amarinka ga Allah, haƙuri ya danganci wannan. Saboda haka rayuwarka gaba ɗaya tana da alaƙa da haƙuri. Saboda haka kowanne daga cikin malamai ko masana ko masu ibada waɗanda suka yi maganganu akan haƙuri, kowanne yana faɗar wani abu da ya shafi tajribarsa shi, irin abubuwan da ya ci karo da su ko ya yi gwagwarmaya a kansu a rayuwarsa, wanda a nan haƙuri ya masa rana. To ya tashi bayanin haƙuri sai ce kaza shine haƙuri. To mala ya ce, ya buɗe da cewa amma haƙiƙatuhu, haƙiƙanin haƙuri, fa huwa khuluqun fadilun min akhlaqin nafs. Haƙuri wata ɗabi'a ce ta rai, ɗabi'a ce ta zuciya mai matuƙar daraja, mai matuƙar daraja, tamtani'u bihi, wanda zuciya takan hannu ta hanyar wannan ɗabi'a da take da ita, min fi'li ma la yahsunu wa la yajmulu, ta hannu wajen aikata abin da bai da kyau, abin da bai dace ba, abin da bai da kyau. Wato mutum wanda ya sifantu da wannan sifa mai kyau a ransa, to yakan bar abin da bai dace ba, yakan bar abin da ba shi da kyau saboda wannan sifar da yake tare da ita. Wa huwa quwwan min quwwan nafs allati biha salahu sha'niha wa qawami amriha. Shi haƙuri wani ƙarfi ne da Allah ya sanya a cikin zuciyar mutum, wato wani abu ne da yake tunkuɗa mutum, wani motive ne tare da mutum, kamar wata na'ura ce ta ɗabi'a da Allah yake sa ta tare da mutum mai kyau, wacce takan sa shi ya gyaru, al'amarinsa su yi kyau. In yana da wannan ɗabi'a a tare da shi, to ɗabi'a takan taimaka masa wajen gyara al'amuransa, takan taimaka masa wajen al'amuransa su miƙe su yi kyau. Saboda haka kaga ashe haƙuri wata ɗabi'a ce da ya kamata ya zanto tana tare da kowane mutum, domin da ita ne mutum yakan gyaru, da ita ne al'amarinsa sukan miƙe su yi kyau. Wasu ila anhu al-Junayd ibn Muhammad, an tambayi al-Junayd ibn Muhammad Abul Qasim al-Baghdadi, ɗaya daga cikin shehunin sufaye a zamaninsa, ana kiransa Sayyidu Ta'ifa, saboda mutanen Baghdad suna ji da shi, yayi ilimi sannan ya koma bautar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya saki hikimomi a bakinsa, ya zanto yana maganganu na hikima, wanda yawanci mabiya sufaye sukan danganta kansu da shi, da cewa shi abin da yake cewa sufanci a wurinsu shine ka bi alkur'ani da sunna. Wannan shine abin da yake cewa sufanci. Kuma ce suna yana cewa duk abin da ya zo maka na wata fa'ida da za a baka, to ka auna ta da kitabu was sunna. Abin da ya dace da kitabu was sunna ka ɗauka, in ya saba ka yadda shi. To kaga wannan shine in sufanci haka yake, to duk sufaye ne mu, duk mu sufaye ne. To amma sufancin a yanzu wani abu ne daban ake yi, mutane su riƙa maganganu na shirka da Allah, su riƙa maganganu na bid'o'i, su riƙa maganganun da wani lokaci ba ladabi ga Allah da manzansa, kuma duk da sunan sufaye, sunan sufanci, da sunan hakika, da sunan abin nan. Saboda haka malamai da suka zo suka yaƙi irin waɗannan ɗariƙu na sufaye, sun same su ne sun saki hanya sosai, sun karkace, sun koma sun riƙe alfalsafa al-ishraqiyya, falsafa irin ta mutanen Greek, Irin wanda suke cewa wato abin da suke samu wani fuyudatu ne da suke kwararo musu, da ake kwararo musu su, wanda su ba sa buƙatar wahayi. Saboda haka daga wannan fuyudatu din sukan samu taraki, su yi ta taraki, su yi ta taraki har su kai ga wani marhala ta fana'i, su kai ya zanto ba sa jin akwai su sai Allah kawai. Saboda haka duk wani abu da suka taba, Allah da suka taba, saboda suka gani, Allah suka gani. Wannan shine malamai suka fito suka yaƙa, da kuma bid'o'i da aka riƙa fito da su ta hanya wato da sunan cewa za su kusanta ka da Allah. A fito da wasu bid'o'i waɗanda ba su da tushe a addini, a ce in ka yi su zaka samu kusanci da Allah, zaka samu ɗaukaka. To wannan abubuwan su yasa za ka ga malamai waɗanda suka yaƙi sufanci sun yaƙe su, su Ibn Taymiyyah, su Ibn Qayyim da sauran waɗanda suka yi aiki a wannan dahiyar akan waɗannan bid'o'i. Za ga ba wai sun ƙi batun tsarkake zuciya ba kamar da suke magana, ba su ƙi batun ibada ba, mutum ya tsaya ya bauta wa Allah, ba su ƙi wannan batun ba. Abinda suka ƙi shine abin da ya shafi bid'o'i, wanda kuma su suka cika ɗariƙu daga baya. To wannan Junaid ibn Muhammad tun a cikin ƙarni na uku ya rayu, shekarar 298 ya rasu. An tambaye shi menene haƙuri, sai ya ce huwa tajarru'ul mararati min ghairi ta'abbus. Tun ya riƙa kwankwadar ɗaci ba tare da yana murtuke.